Yanzu gashi nan Allah ya kawo mu. Da ana ganin malamai ba za su iya yin siyasa ba. Ga yanzu muna da 'yan takarar gwamna mutum huɗu. Malamai, malamai kuma na sunna mutum huɗu suna nan, banda 'yan majalisu, banda waye suna nan. Da ana ganin ba za su iya ba, cewa ake malamai ba za su iya ba, ba nasu ba ne, ba hurumin su ba ne. An fi so a baiwa matsafa, masu ƙarya, masu hayinci, masu zalunci, masu hasada, masu jini da kai, masu riya, masu kundumbala, su ake so a barwa mulki. Akwai wanda aka ce zai yi, akwai wanda za ce ba zai yi ba, sai mai rauni. Haka ne ko baka ba ne? To ku yi addu'a. Sannan bakin mu ma yana ja mana masifa da bala'i sau tarin yawa. Wani irin bala'i? Wannan malam din ma kaza, a wannan malamin sai kiga an fara, a dan darika ne, a dan izala ne, a dan shiya ne, a dan kaza kaza. Ba ka muke yi ba? Ba canjin muke so ba. Wallahi billahi ba canjin muke so ba. Idan canjin muke so, mu je mu sunkuya, mu yi addu'a, mu gaya wa Allah duk wanda zai zama mana alkhairi Allah ya ba mu. Halayyar mu kuma mu gyara. Wani halayya? Ƙaryan nan da muke yi, a cin amanan nan da muke yi, ha'incin nan da muke, yaudaran nan da muke, mu ma mu daina. Mu sunkuya mu ta gaya wa Allah. Ai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kanmu. Allah yana ba mu shugaba ne daidai da mu. So muna kuka ne da abin da muka shuka da hannunmu. Muna kuka ne da abubuwan da muka shuka da hannunmu. Sannan a kai su makaranta mai tarbiyya irin na musulunci. So tarin yawa idan muka yi kuɗi, makarantar musulunci da ake tarbiyyar musulunci ma yawa ne. Eh, bai haɗu ba. Sai ki ɗauki yarki ki sa musu skirt a nan ko guntun wando, suna turanci, kai an yi aski, kai ba ɗan kwali. Makarantar da ba za a ce su je su yi sallah ba, kina ganin sun zo laka su yi ta turanci ko shi ne burin ku. Makarantar a tabbatar da makaranta akwai tarbiyya na addinin ki. Kar ki ɗauki ƴaƴa ki kai su makarantar da babu tarbiyyar addinin musulunci. Duk gatan makarantar karki, duk gatan makarantar, duk haɗuwar makarantar karki. Mun gane wannan? Saboda za ki fitar da 'ya'yanki daga tsari na Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kula da abin da harshe yake faɗi da horarwa da nasiha. Dole mu zamanto muna kula da me harshe yake faɗa. Ya faɗa ba shine yarinya na ta mun ba, da bata kula abin da na faɗa ba da ba haka ba, da ina barin su da ba haka ba. Me yasa za ka yi ƙarya? Ka ji tsoron Allah, ka faɗa gaskiya. A tashi da safe mu ɗaga hannu mu yi addu'a, ki tunatar da su Allah za su tafi makaranta, sun dawo da daddare tunatar da su Allah. Kina gaya musu yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ƙwaƙwalwa zai ɗauka insha Allah. Abin da biyo baya, haƙuri da kuma yawaita faɗan alkhairi a kansu ko da sun lalace. Na gaya mana wannan ɗazun ko? Mu riƙa haƙuri, mu riƙa faɗan alkhairi akan yaran ko da sun lalace. Kulawa da abokai a inda suke. Waye abokanan yayanki? Waye ƙawayen yayanki? Dole ki kula. Yara idan suka tashi suka fara balaga, dole a kula. Idan yara suna balaga akwai canje-canjen da ake samu. Namiji idan ya fara balaga yana da jin yunwa sosai. Yunwarsa ƙaruwa yake ci, yana ƙaruwa. Kun gane? Balagan yara in suka fara, ki dace kada Allah mun ajiye abinci, ki tabbatar da in ya fara balaga, kuma dole ki sa ido a balagan yara. Matsalar da muke samu shine muna ɗaukan yara mu aje su a matsayi daban daga lokacin da suke yaranta, lokacin da suka balaga su ba ma sani, sai mu jora su. To yaro na biyu, balagan ɗa namiji yana sa shi yawo. Yawo. Idan yaron ki yana yawon zama a gida, daga ya fara balaga zai ki ya fara yawo. Kun ga biyu? Na uku, yana tara abokanai. Namiji ba in ya fara balaga yana tara abokanai. Na huɗu, yana yawan zafin rai. Zafin rai a gida baki mai da hankali bai doke kanwa ya kawan shi pap, ya riƙe kannan su pap, ya ta duka. Kai wannan hatsabibin yaro, kai yaron nan ka ishe ni, ba ka ake yi ba. A lokacin baki mai da hankali ba, daga balagansa zaki bata yaron ki. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Na wannan shine kaɗan daga ciki. Abin da ya biyo baya na 'ya'ya mata, za ki ga da tana da son aiki, za ta zo ta fara ƙiuya kuma. Eh, za ki ga 'ya mace ita a maimakon lokacin ta fara balaga ta fara son, za ta fara ƙiuya, saboda akwai wani ƙwayan halitta a jikinta da ake kira estrogens. Su suna son hutu ne, halittar Allah ne. Za ki ga tana ta son bacci. Wannan ƙwayan halitta ne yana son ta huta lokacin tana developing su nonanta, su bayanta, su ina tana developing. Kun gane? A lokacin sai kiga tana son bacci. Abu na biyu, tana son gaye. Abu na uku, tana son kyauta. Ta kyauta, baki mai da hankali ba, kayan ki sai ta kwashe ta kyautar. Eh, Ta kyauta. Kun san abin da yasa? Saboda uwa ce ita. Irin wannan tausayin uwan ne ya fara fitowa daga cikinta, sai ta riga bayar da komai. Mun gane wannan? Abin da ya biyo ba shine kwaɗayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne akan yaya mata. Kwaɗayin halittanta ne. Ba ga namiji ba, mun faɗa namiji shi kuma yana son cin abinci sosai, ita kuma kwaɗayi. Wannan kwaɗayin ba shine ake bada ya ka ɓata yaya kan ₦200 a siya mata nama ɓata ta ba? Ko ba shine ba? Haka ne. So wa'annan duk sai kin kula da su. Wannan darasi ne na musamman, na zaman kanshi ne, ba darasi ba ne na sauri sauri. Na yanka muku ne kawai kaɗan. Kun gane?